Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da warhaka, da fatan kowa ya yini lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, ya Allah Ubangiji, Allah ya haɗa mu sharrin cikin wannan rana, kuma Allah ya kare mu. Ina sana Allah ka kiyaye mu. To ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri. Wani sabon sirri ne shi ma yau dai muka kawo muku shi domin ku jarraba. Shi ma na mujarrabin ne, an gwada an gani. Eh, sosai ma kuwa insha Allahu. To ga shi nan dai ‘yan uwa, shi dai wannan sirri, sirri ne dai na ɗaurin baki na kuma karɓan bashi. Na ɗaurin baki ko kuma mutum in ba ka so ya tambaye ka, ko in yana bin ka bashi, in ba ka so ya tambaye ka, ko kuma ka yi wani laifi ne ba ka so kuma wato a matsa ma akan wannan laifin, ko kuma a yawanta surutu a kai, kawai kana so dai ka rufe musu baki. To insha Allahu kai wannan sirri mai albarka, za ka ga abin mamaki insha Allahu. Wannan sirri wallahi tallahi mun jarraba shi, don har akan wannan sirri mun jarraba shi akan shari'a, wato ta zuwa kotu kenan. Wannan sirri mun yi shi, mun yi shi, mun yi shi sosai wallahi. An jarraba shi an ga yayi. Kuma daman kamar yadda muka gaya muku ne, muka ce duk sirrin da muka kawo muku cikin gidan nan, to fa sai mun gwada shi. Wannan sirri mai albarka ana yin sa ne kamar haka. Misali mutum in ko za ka karɓi kuɗi a wajen mutum, misali in fa har za ka ba shi fa kenan fa, to wannan za a rubuta sunansa ne. A nan duk wanda kuka an buɗe nan gasu nan guda uku, mimun mimun ɗin nan, to su za a buɗe sai a sa sunansa ko kuma sunanta, ko kuma ko sun kai su nawa ne a ciki. Ana so a rufe musu baki kar su yi magana akan wannan magana, ko kuma ana so a karɓi kuɗi a wajensu misali, ko aro, ko kuma dai abin dai da ya kama da haka dai, shine muka kawo muku shi. To amma fa ya kamata ‘yan uwa, duk abin da ka san za ka karɓa a wajen wani, to ya zamanto fa akwai fa hakki a kanka kuma za ka biya shi. Sabida haka wato akwai wa'ansu wanda za su yi ma alƙawari, za su yi ta maka alƙawari kuma su kasa cikawa. To don sabida irinsu haka muka kawo wannan abu haka, ko kuma ana bin ka bashi, to babu yadda za ka yi, ko kuma kai kana bin wani amma ya hana ka. To gaskiya ka yi mara wannan sirri mai albarka, in Allah ya so ya yarda, to fa zai baka wannan abu. Kana tambayarsa ko kuma na tirsasa mutum ko baya son abu sai ya yi, to wallahi ka yi mara wannan sirri mai albarka, wallahi sai ya yi in Allah ya so ya yarda. Saboda mun gaya muku ne wannan sirri mun jarraba shi, mun jarraba shi, wallahi mun jarraba har akan shari'a da ake yi, wallahi mun jarraba shi kuma abu ya tashi ya yi sosai. Mun ga nasara, mun ga nasara wannan abu. Shine muka ce to fa ba za mu ɓoye wannan sirri ba, ya kamata mu fito da shi domin kowa ya amfana da wannan sirri mai albarka. Shine muka ce ba mu fito muku da shi kamar haka, ana yin sa ne dai kamar haka. Wannan mimun ɗin za a buɗa. In aka buɗa, in aka bubbuɗa su, kafin fa a sa sunan, kar a rufe kafin a sa suna. Bayan an sa suna ne tukuna sai a rurrufe. Ko su nawa ne ana so kar su yi magana, ko kuma ana so a karɓi wani abu a wajensu, to ko su nawa ne za a buɗe wannan mimun ɗin ga su nan guda uku. In aka sa sunansu, amma ƙafa uku ake rubutawa. To in kaman kai za ka yi wa kanka, to sai ka rubuta a allo da tawada ka sha. In kuma wani za ka yi wa, sai a rubuta a jikin farar takarda, sai a je a samu ƙaton dutse, sai a je a sa a ƙarƙashin dutsen nan, wato dutsen nan ya zamanto dai ya danne shi. Dutsen nan ya zamanto ya danne shi, to in har ya danne shi, to shi kenan. Wannan abin da aka danne, to duk abin da za ka tambayi mutum ko kuma duk abin da ba ka so a tambaye ka a kai, to insha Allahu za a ga dacewa, za a ga dacewa insha Allahu da yardar Allah. Insha Allah wannan sirri mai albarka ya kamata ‘yan uwa ku jarraba shi, dan Allah ku jarraba shi ku gani kamar yadda muka kawo muku shi. Ga shi nan dai an rubuta ƙafa uku insha Allahu, kuma ga shi nan an sa. Kuma mu ba ma kokwanto akan wannan sirri. Insha Allahu ba ma kokwanto akan wannan sirri mai albarka. To ‘yan uwa, za dai mu ta gaya muku dai, sai dai fa haƙuri fa, sabida abubuwan ne suna da yawa.
Ko ba haka ba? Abubuwan suna da yawa kamar yadda muka gaya muku. Sabida kar ku ga ba ma yawan kawo muku abubuwa akai akai, sabida hidindimun suna da yawa. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sabida ba za ku taɓa ganin muna ta sake muku sirrika akai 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 ba. Sabida ayyuka sun yawa da sauransu. Ya kamata dai ko da sau ɗaya ne a rana ana kawo muku su domin 'yan uwa suna amfana. Saboda kuma muna jin daɗi ana amfana ɗin akan hakan ɗin, ko ba haka ba? To, wannan sirri fa wallahi mujarrabin ne. Yana da ƙarfin gaske sosai yadda ba kwa tunani akan wannan sirri. Wallahi yadda ba kwa tunani in dai akan wannan sirri ne. Saboda ni zan kuranta wannan sirri saboda ni na yi ne na gani, ko ba haka ba? Ba kokwanto a kansa. Shi yasa nake kuranta shi saboda ni na ga abun ne sosai. Yauwa 'yan uwa, kar dai na cika ku da surutu, ba na bar ku lafiya. Na bar ku lafiya, a futa lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.